Assalamu alaikum masu sauraron mu.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shirin da kika yi yanzu hakan ya ƙara tabbatar min da hasashen zuciyata. Kina da damuwa, Bodiyam. Sai da na yi ƙarfin hali wajen danne kukan da yake shirin kuɓuce mini kafin na samu zarafin iya furta. Babu abin da ke damuna, in ma akwai to addu'arka kawai nake da buƙata. Sai da ya yi jim kafin ya ce kullum kina cikin addu'ata dare da rana, ni ma ki taya ni da addu'ar Allah ya ƙara min ƙwarin gwiwar iya jure rashin da zuciyata ta yi da ba shi da madadi. Cike da rashin fahimta na watsa masa idanuna, ya sakar mini da murmushin da kai tsaye na gane na ƙarfin hali ne. Har zogalen ya dahu na sauke na kwaɗa mana muka ci, ina nuna masa sabon wayata. Ya yi min son barka tare da yi mini gargaɗin yin taka tsantsan game da sharrinta, haka nan ma Umma. Na yi sallah sannan muka fita wajen Dada, sosai ta cika da murnar ganina. Na waiga ina faɗin ina Abasiya fa? Tana can gidan Azima, bata ji daɗi ba ita ma. Na jinjina kaina, Allah dai ya raba lafiya, amin. Suka haɗe baki, mun ɗan taɓa hirar da har ta mantar da ni rabin damuwar da na fito daga gida da ita. Ba mu samu damar keɓewa da Dada ba sai da na shiga ɗaki zan yi sallar la'asar, bayan ta shigo ta zauna ta ce da ni, ina fatan babu wata matsalar ko? Tamkar ta sanya kifiya ta soki zuciyata, haka na ji zuciyata ta raunana. Ƙwalla suka ciko mini idanuna tab suka tsiyayo a bisa kuncina. Cike da kulawa take cewa subhanallahi, kuka kuma me yake faruwa? Dada, ina cikin matsala. Mamaki ƙarara a bisa fuskarta, matsala tun daga yanzu? Na jinjina mata kaina, mahaifiyarsa ta ce aure zai ƙara domin ba zai zauna da mace ɗaya tal ba. Tana zargin wai ba na samar masa da natsuwa yadda ya kamata. Sannan har yanzu babu wani alamar samun ƙaruwa daga gare ni. Wallahi tun lokacin da ta furta wannan maganar, na kasa samun kwanciyar hankali ko murmushi, sai dai na yi yaƙi. Na rasa mafita da abin yi, baya taɓa ƙetare umarninta a kan komi. Na ƙare maganar ina ƙara fashewa da wani sabon kukan tare da kifa kaina a kan cinyarta. Shiru ya karaɗe ɗakin sai sautin kukana da yake tashi a hankali. Yin biyayya ga iyaye, musamman uwa, wajibi ne. Don ya fifita uwarsa a kan komai da kuma kowa, hakan ba laifi ba ne. Maganar ƙarin aure kuma ki cire shi a ranki, tabbas da akwai ciwo. Amma idan kika miƙa lamuranki ga Allah mabuwayi, haƙiƙa sauƙi zai zo miki ta inda baki taɓa zato ba balle tsammani. Ki yi biyayya ga mijinki kuma ki kyautata masa ta hanyar sauke dukkanin haƙƙinsa da ke kanki. Kar ki damu da duk abin da ‘yan uwansa za su yi miki ko kuma su ce da ke. Dai kawai ki kyautata musu domin ita kyautatawa tana juya tsana zuwa soyayya. Gabaki ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau tamkar wacce aka zare wa laka. Murya tare ta fara disashewa na furta. A lokuta da yawa sai in ta tunanin kamar ɓata wa su Baffa da na yi ne hakan yake faruwa da ni. Ta yi sauri ta kwaɓe ni, kul kar na ƙara jin kin furta haka, babu wanda yake auren matar wani. Ba ki ji ana cewar matar mutum kabarin shi ba? Kaina na ɗaga mata na ce ba sa hira da ni har yanzu. Bare nake a tsakaninsu. Na rasa da waye zan yarda a cikinsu. Sai da ta ɗago kaina tana goge mana hawayen da ya ɓata mana fuskata, kana ta ce ki yi haƙuri. Wasu suna da wahalar sabo kafin su saki jiki da mutum ba da wuri ba. Amma in dai kika yi haƙuri komai zai wuce, ke dai kawai ki tsarkake zuciyarki kuma kar ki nufi kowa da komai face alkhairi. Sai da ta numfasa ta ɗaura da dole ki koyi warware matsalolin aurenki da kanki cikin siyasa da dabara. Haka ta yi ta aikin lallashi na gami da kwantar mini da hankali, na ji wani rauni a cikin zuciyata. Na tabbatar da na samu Dada a matsayin suruka da na dace a gidan duniya. Ina da yaƙinin da ba ni da wata damuwa domin za ta nuna mini tsantsar soyayyar da babu algus a cikinta. Zancen da ta ɗaura da shi ya fusgo ni na dawo hayyacina daga duniyar tunanin da na lula. Amma na yi mamaki da kika ce mahaifiyarsa ce ta ce zai ƙara aure. Matar nan tana da kirki matuƙa domin ta sha yin aike gidan nan.
Duk Juma'ar duniya kuwa sai direban gidan ya kawo abin sadaka. Zantukanta suka shayar da ni ruwan mamakin da ya hana ni yin ƙwaƙƙwaran motsi. Balle ya iya raba tsakanin haƙorana da suka haɗe da juna. Me ya nufin Amma a gare ni kenan? A gaban iyayena da mijina za ta nuna tamkar ta fi kowa sona. Alhalin fuskar da take nuna mini ya sha bamban. Na so sanar da Dada zancen ƙullin maganin nan, amma jin abin da ta faɗa yanzu a kan Amma da irin tarin yabon da ta ɗaura da ya mata, sai suka sakar mini da gwiwa na kasa taɓuka komai. Na so zuwa gidan Adda Azima na gano ta, amma Dada ta hana ni a cewar ta wai ban tambayi izini daga gare shi ba. Na zama mai tsayawa a inda aka umarce ni. Dole na haƙura ba don raina ya so ba. Na numfasa kafin na ce ni kuwa ya maganar tafiyar Anwar. Ita ma sai da ta sauke numfashi kana ta furta ba ni da ta cewa akan hakan sai dai kawai na dage da yi mishi addu'a. Na tsinci kaina cikin wani irin yanayi don Allah Dada a hana shi wannan tafiyar. Na ƙare zancen ina maraice murya kanta kawai ta ɗaga mini tana sakar mini murmushi. Muna cikin haka Anwar da Hamma Ahmad suka yi sallama muka haɗe baki ni da Dada muka amsa musu. Hamma Ahmad ya kafe ni da ido, yaushe a gari in ji maƙi baƙo. Ya furta yayin da yake wa kansa matsuguni, na saki murmushi, ɗazu na zo. Muka hau gaisawa da juna kafin Dada ta amshe zancen da faɗin ki yi masa faɗa ko zai ji. Har yanzu ya ƙi ya fito da wacce zai aura, kullum babanku a kaina yake juya laifin, wai ni nake goya masa baya. Ya kamata kam izuwa yanzun ka bar mana gida. Mun gaji da ciyar da ƙato. Anwar ya furta cikin sigar zolaya da ya sanya Hamma Ahmad saurin kai masa dundu a bayan shi. Yana haɗe fuska tamau. Cikin sanyin jiki da na murya na soma faɗin gaskiya kam yanzu ya dace a ce kai ma ka aje iyali. Sai darajarka ya ƙara cika na zama babban mutum. Ya zubo mini idanu sai da na ji wani yar a jikina. In dai ba zaɓa min za ku yi da kanku a ɗaura auren a kawo min ita ba, to ni kam babu wata macen da idanuna za su iya kalla balle saƙon ya kai ga ƙwaƙwalwata har son ta yi tasiri a cikinsa. Ki yi haƙuri Dada, ni kam ina ga kamar ba ni da rabon yin aure a duniya ne. Duk muka yi tsit tamkar ruwa ya cinye mu saboda kashe mana jikin da ya yi da kalamansa. Da yana kai aya ya miƙe ya fice daga ɗakin. Duk da kallo muka raka shi kafin Dada ta furta Allah ya kyauta. Da zancen Hamma Ahmad na wuni a cikin raina har lokacin da direba ya zo ɗauka ta. Lokacin da Anwar ya shigo yake sanar da ni na fito an zo ɗauka ta. Na yi tunanin Abdulhamid ne domin har da cewa Dada shi zai zo ya ɗauke ni. Har fura ta ce na dama mishi. Kuɗin da Amma ta bani na raba biyu na bawa Ummata da Dada sai da na jira dawowar su Baffa muka gaisa. Sannan muka tafi ina jin tamkar an sauke mini wani abu mai nauyi daga ƙirjina. Tattaunawar da muka yi da Dada ya samar mini da nutsuwa, haka nan na ƙudurci aiki da dukkan shawarar da ta bani domin ina da yaƙinin ba za ta taɓa cutar da ni ko ɗaura ni a hanyar da bata dace ba. Ina isa sashina ana kiran sallar Magrib na faɗa ban ɗaki na ɗauro alwala sannan na zo na tada kabbara. Ban tashi daga kan sallayar ba sai da na yi sallar isha'i. Sannan na shiga wanka na fito na shirya cikin shigar abayar da ta saukar mini har ƙasa. Ina kulle igiyar rigar na tuna cewa lallai Abdulhamid yana sashin Amma. Nasihar Dada ya fara dawo mini cikin kwanyata. Da sauri na ɗaura mayafin rigar a kaina tare da ɗaukar wayata na fita sashin. Dole ne ma na dinga kutsa kaina cikinsu, ba zan ƙara jiran sai an zo an kira ni kafin na je ba. Al'amin tsaye nake hangowa a cikin inda ake ajiye motoci da waya saƙale a kunnen shi. Da dukkan alamu waya yake yi. Na zo daidai ta wajen zan wuce kunnuwana suka jiyo mini abin da ya hautsina hanjin cikina. Ku tabbatar da cewar kun aiwatar da aikin nan yadda ya kamata. Yana cikin garin har yanzu. Haka nan kawai jikina ya bani cewar ba lafiya ba. Kamar yadda zancen suka samu matsuguni a cikin curin ƙaramar ƙwaƙwalwar da ke cikin ƙoƙon kaina. Da sauri na ja ƙafafuna na bar wajen ina maimaita kalmar auziya a cikin raina. A hankali ne sallamar da ya samu amsawar Anty Alawiya a daƙile tamkar an yi mata dole. Sai da na zauna kana na yi wa Hajiya Amma sannu da kuma ita Anty Alawiyar. Suka amsa mini ba yabo babu fallasa.
Sai dai na lura da cewar kamar wata magana suke tattaunawa a tsakaninsu. Da shigowata ya sanya su dakatawa. Kin samu dawowa kenan? Eh wallahi na dawo kuma sun ce a gaishe ku gaba ɗaya. Kanta kawai ta jinjina mini tare da kawar da kanta gefe. Rashin ganin Abdulhamid a wajen ya sanya zuciyata faɗawa cikin waswasin anya lafiya kuwa? A duk irin wannan lokacin to tabbas za a same shi tare da Amma. Kuma ko wucewa ta yanzu na ga motar shi a cikin gidan. Ta gefen idona nake ƙarewa girman falon kallo ko zan gano shi amma ban cimma hakan ba domin da yana cikin falon to haƙiƙa da na gan shi. Bayan na gama sato ƙasa-ƙasin da zuciyata take ingiza ni a kan na tambaye ta inda yake. A wajen Anty Alawiya na ɗago kaina da hakan ya yi daidai da shigowar Al'amin cikin falon. Ya haɗe fuskarsa tamau kamar magaribar ɗinya. Da kallo Amma da Anty Alawiya suka bi shi da shi har ya zauna. Da dukkan alamu akwai tarin zance a bakinsu. Da ido Amma ta yi masa alama a kan lafiya. Ya jijjiga mata kansa yana ƙara ɗaure fuska. Tsakin da Anty Alawiya ta ja ya ja hankalina zuwa gare ta, sai dai ba su bar mini wani alama ɗaya da zan iya gano ɓoyayyiyar manufar da suke ɓoyewa ba. A zabure na dawo cikin hayyacina saboda sallamar Asabe na ji shi tamkar a tsakar kaina ta ƙwala shi. Ta zube gaban Amma, uwar gijiyata girki ya kammala. Kanta kawai ta ɗaga mata da hakan ya bata damar miƙewa ta fara ɗebo kulolin abincin. Tana jera su a gabanmu. Kowa shi ya zuba abin da zai ci, ni kam na kasa kai ko da cokali ɗaya na abincin cikin bakina. Babu irin nau'in tunanin da bai zo raina ba a wannan lokacin har izuwa lokacin da na ji muryar Amma. Sun bugi kunnuwana. Kin yi magana da mijinki ne yau? A'a. Na furta a sanyaye ina ajiye cokalin hannuna. Me ye amfanin wayar hannunki kenan idan ba za ki kira mijinki ki ji lafiyar shi ba? Na yi ƙasa da kaina, na sha'afa da wayar ne ma. Don tun da na fita tana cikin jakata, sai da ta ja lokaci mai tsawo kafin ta ce, to mijinki ya yi tafiya, na aike shi can wani ƙauye. Wataƙila gobe ko jibi ya iya dawowa. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke, muryata ƙasa ƙasa na furta, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Ta amsa da shi tana mai ci gaba da cin abincinta, gudun kar ta ƙara mini wani zancen. Ya sanya ni ɗaukar cokalin ina tura abincin da ƙyar. Ba don son raina ba ko don ina jin ɗanɗanon abincin a bisa harshena ba. Muna gamawa Asabe ta zo ta ɗebe kwanukan tare da gyare wajen. Al'amin ya buga mini wani hararar da babu shiri na rusunar da idanuna ƙasa. Malama, ki tashi ki ba mu waje, zan tattauna da mahaifiyata da 'yar uwata. Ba na son rashin hankali Al'amin, ka dinga bin komai a hankali. A karon farko da Amma ta yi mini magana cikin sanyayyiyar murya mai cike da taushi ta ce da ni, Aisha, tashi ki je ki kwanta, na sallame ki. Na gode, a tashi lafiya. Cikinsu babu wanda ya ce da ni ko kanzar har na miƙe na fice. Ban san inda nake cilla ƙafata ba har na isa cikin sashina na zube a kan kujera. A falo ina mayar da numfashi tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Ina Abdulhamid ya je? Me yasa bai sanar da ni ba? Wannan dalilin ne ya hana ni zuwa ɗauka na kenan daga gida. Da sauri na dafe goshina saboda matsanancin sarawar da kaina yake mini. Halin da yake ciki kawai shi nake son sani, don haka na tashi zaune ina lalubar wayata sai da na dubo ta. Sai dai na duba har ƙasan kujera babu ita, babu alamarta. Babu shakka a falon Amma na baro ta. Na fito tare da nufar sashin tare na ɗaura hannu a jikin ƙofar tare da yunƙurin furta sallama. Zancen da suka yi wa kunnuwana dirar mikiya suka sanya ni yin mutuwar tsaye. Babu shiri na jingina da bango saboda rawar da ƙafafuna suka yi mini da nuna bijirewarsu ga jimirin ɗaukar nauyin gangar jikina. Wallahi tunanina gaba ɗaya ya tsaya cak. Na rasa ma inda zan dafa. In har ba magudanar da wannan aiki. Wallahi tunanina gaba ɗaya ya tsaya cak. Na rasa ma inda zan dafa. In har ba mu gudanar da wannan aikin a yau ba, to tabbas ba za mu ƙara samun wannan damar ba. Dole mu karɓi wannan muhimmin takardun. Dole mu karɓi wannan muhimman takardun daga wajen shi. Tsabar tashin hankalin da na dulmiya a cikinsa, na ma gaza tantance takamaimai mamallakin muryar da aka yi zancen da ita.
Wasu takardu kenan? Na jefa wa kaina tambayar da bani da amsar ta kuma bani da mai amsa mini ita. Na daɗe tsaye a wajen jikina yana karkarwa. Jin an dafa kafaɗata ya tursasa mini dawowa hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Asabe ce tsaye a gabana tana bina da wani irin kallon da ya fi kama da na tuhuma. Hakan ya sa ni saurin gyara tsayuwata ina goge fuskata. Ke, lafiya? Lafiya, wayata na manta a ciki. Na zo ɗauka ne. Sai da ta ƙare mini kallo kafin ta miƙo mini wayata tare da faɗin ga ta nan yanzu uwar gijiyata ta bani ta ce na kawo miki. Da hanzari na karɓa, na gode, don Allah zan nemi alfarma mana. Ko za ki zo mu kwana tare? Wallahi tsoro nake ji, ba zan iya kwana ni ɗaya ba. Ba zai yiwu ba domin uwar gijiyata ba za ta bani damar yin hakan ba. Ki yi haƙuri kawai ki je ki yi kwanciyarki sannan ki taya mijinki da addu'a domin yana buƙata. Take jikina ya ƙara yin la'asar, kaina kawai na jinjina mata na ɗauki hanyar barin wajen. Na so na tambaye ta ko tana da masaniya akan inda yake, amma wata zuciyar ta gargaɗe ni. Ba da kowa zan yarda ba. Sai da na murza wa ƙofar falon ɗan muƙulli, na kashe duk ƙwayayen wutar falon kana na wuce cikin ɗaki na zauna. Lambarsa da ya sanya mini da kansa na laluma tare da danna masa kira. Bayan na sanya kiran a amsa kowa. Na tasa wayar a gabana ina kallon shi har kiran ya katse ba a ɗauka ba. Na ƙara dannawa a karo na biyu shi ma babu amsa. Na kira ya fi sau 10 amma duk ba a ɗagawa, dole na haƙura ba don na samu abin da raina yake so ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.